الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. رب بجاه أحمد وأحمد ألين لهذا الأبد كل جلمدي. ‘Yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muka taru da su a wannan munasaba mai alkhairi, manya-manyan maluma da muke tare da su a wannan guri, ‘yan uwana almajirai, ina karanta mana sallaman musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sa mu cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna gode wa Allah akan haka. Kuma ita soyayyar manzon Allah ba a ɓoye ta, bayyana ta ake. Mulan Mushu Ibrahim radiyallahu yana cewa ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan. Ku saurara, ku shaida ni ina son annabi Muhammadu. Ku zama shaida ni masoyin annabi Muhammadu ne. Bare ma dai yana gaya mana cewar shi dai yayi wa manzon Allah wani alƙawari, wanda kuma wannan alƙawarin ba zai warware shi ba. Halabtu lahu bizati inni uhibbuhu widadan safiyan fa hawa nahji wa maudiki. Yace ina rantsewa annabi Muhammadu da zatin Ubangiji a katse. Ina rantsewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zatin Ubangiji, ni ina son manzon Allah. A wani gurin yace lakallahu ya khairal bariyati lam azal alal ahadi wal mithaqi dahari wa lam ahul uhibbuka ma damat hayati wa in amut urajji baqa al hubbi indi wa lahiwal muradu hajijil bakhirati jami'ihim jinanun wa azwajun min al huri wal khawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzilu ardan kana fiha wa dha yahil. Yace ya Rasulallah, ina maka rantsuwa da zatin Allah, ba zan gushe ba ina kan alkawari mutukar rayuwata, ba zan warware wannan alkawarin ba. Kamar an ce shehu me alkawarin da kai wa manzo Allah? Ya ce uhibbuka ya Rasulallah, ina son ka ma damat hayati, muddin ina raye, wa in amut, idan kuma na rasu, urajji baqa alhubbi indi, ya Allah ina roƙon sannan da nake wa annaba a lokacin da nake raye, Allah ina roƙon ka wanzan min da wannan soyayyar bayan na rasu. Walahi wal Allah, in kana da musayan san annabi ko menene bana so ka ban mun san annabi, bana son musaya. Yace waɗanda suke tafiya hajji, kowa yana zuwa hajji da irin buƙatarsa. Wani ya je ta roƙon aljannatai, hurul ini, wani kasuwa ta rikice, kowa dai da irin wa kullum walailahu, kowa dai da abin da ya dame shi. In ya je Makka da abin da yake dagewa ya ta roƙo. Shehu ya ce ni in na je Makka wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu, ni dai in ga abin da annabi Muhammadu ya gani, ni Allah ya biya ni. In na je Makka in ga abin da annabi ya gani, ni Allah ya biya ni, ko bai ban komai ba. Hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu. A nuna mun wannan gurin, a ce nan manzon Allah ya yi kaza a gurin nan, nan gurin manzon Allah ya yi kaza, nan gurin manzon Allah ya yi kaza. Ni in aka yi mun haka, ni Allah ya biya ni, ko iya haka bai mun komai ba, to ni fa lillahi alhamdu na ga inda masoyi ya rayu, ni wannan Allah ya biya ni. Dan haka kaji a wani guri yana cewa a ɗaifin sara am anna rakbiya yammama mawaɗina khairin nasi lissairi sammama. Wato shehu yana tambaya, ya je Madina, to ya saba yin mafarki ya ganshi a Madina, sai yana murna yana murna, sai ya farka ya ga ashe ba a Madina yake ba, a gida yake. To ran nan sai gashi a Madina, sai ya ce kai bacci, Wai ido na biyu ne ko ko bacci nake? Ka in zage ina murna a Madina nake, kuma in farka in ga mafarki nake. Da gaske ne Madinan ce ko bacci nake yi? Ko kwa Kaulaha ce ta sauka a Madina? A gaba sai ya ce bale inna hazi ardu daha Muhammadun fa zaka aqiqun zaka salqun wa garqadun wa za uhudun hadha quba'un wa baina za wa zaka maradul munhaminna Muhammadu fa zalika badahanun wa hazaka kandaqun bihi farra sakhrun kana qablu yuhaddidu. Yace ba shakka ido na biyu, a Madina nake, ba bacci nake ba, ƙasar Annabi Muhammadu na sauka. Inna hadhi ardu daha Muhammadu. Menene hujja? Yace ga wadul aqiq can, fa zaka aqiqun zaka salqun wa garqadu, ko ga baqi'ul garqadi nan makabartar sahabbai, wa za uhudun, ga dutsen Uhud nan da manzo Allah ya ce yana son mu muna san sa, haza quba'un, ga masallacin Quba nan shi ma na gani, wa baina za wa zaka, tsakanin nan da can maradul munhamin na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da haka ƴan uwa, muna son Annabi Muhammadu, muna roƙon dai taraki a soyayyar Annabi, domin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mataki mataki ne, kuma wanda ya fi ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ka a gurin Allah, ko me kake wa Allah. Da haka Abubakar bin al-Muzanni yake faɗa, yake cewa Abubakar bai fi sahabbai yawan sallah ko yawan azumi ba, Abubakar ya fifici sahabbai ne da wani abu da ya tabbata a cikin zuciyarsa, shine soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da ita ake yin tafawuti, wanda ya fi ka san manzo Allah ya fi ka a gurin Allah. Da haka kuma kowa baya so a fi shi a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai idan an fifice ka ka rasa yadda za ka yi sai ka sallama. Wato manhajin shugabarmu na Aisha kenan, Allah ya kara mata yadda, da ta ga ta tsaya tsayi ta duba sai ta ga wai ita wace ce kishiyarta ne a matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta duba ta ga duk wanda suka yi rayuwa da wanda take rayuwa da su a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba su ne kishiyoyi ba sam sam. Wace ce haƙiƙar kishiyarta? Ta gana na Khadija ce. Ta ce ma girtu ala nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam ma girtu ala Khadijata, ban yi kishi wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin kishin da ne da akan Nana Khadija. Walam udrika, tace gashi ba mi zamani ɗaya da ita ba. Ita Nana Khadija gwamnatin tarayya ce a matan Annabi, ita kadai ta zauna, ba ta da kishiya. Saboda ita wato an kawo ta ne kawai ta ba da gudunmawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin da yake mai mugun tsanani, wato lokacin aike kenan. Saboda haka aka zaɓe ta ta zamo ƙurratu aini rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ta zamo ba ta da kishiya kuma ba ta da sa'a a matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kake jin ita ce a matan Annabi Allah yake tasan mala'ika Jibrilu ya ce a je a ce yana gaishe ta. Idan Jibrilu ya zo isar da saƙon Ubangiji na gaida na Khadija, sai ya ce ya Rasulullah alaikas, Allah ne ya aiko ni ya ce a ce yana gaida Khadija. Shi ma mala'ika Jibril ya ce to ya Rasulullah, ni ma a ce ina gaishe ta. Idan aka gaya na Khadija Allah yana gaishe ki, sannan Jibrilu shi ma ya ce a gaishe ki. Wani fiqihu na Khadija wanda sahabbai da yawa ba su riski wannan abin da ta riska tun a wannan lokacin ba, shine da ta ba tashi ba da amsa sai ta ce inna Allaha huwa salamu wa ala Jibril salamu. Allah shi shine salamu, da haka ba za a ce assalamu alallahi ba. Wannan karatun ta wuce sahabbai da yawa, dan sahabbai daga baya a Madina in suka zo tahiya sai su ce assalamu alallahi, assalamu ala wani, assalamu ala wani. Sai manzo Allah ya biya wa sahabbai wannan karatun nana na Khadija, ya ce musu ku inna Allah huwa salamu, in kun zo tahiya na ji kuna cewa assalamu alallahi, ba a cewa assalamu alallahi. Wannan karatun tun a Makka na Khadija ta wuce shi, ta ce inna Allah huwa salamu wa ala Jibril salam. To Nana Aisha da ta tsaya tsayi ta ga irin yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi yake son Nana Khadija, to sai ta ce kai, to lalle wannan ita ce kishiyata. Ta ga idan manzo Allah Ya ga wadda take zuwan masa lokacin na Khadija, irin yadda yake girmama ta, irin yadda yake tashi ya bar shimfiɗa, ya shimfiɗa mata shimfiɗa, ya sa a yanka dabba, a dafa abinci a bata. Duk ran nan dai na Aisha ta ce, ya Rasulullah, wai Allah bai canja ma wadda tafi Khadija bane? Tana so ta gwada cewar yaya matsayinta ya kai. An san da yadda manzo Allah yake son na Aisha. An ce wa ka fi so, yace Abubakar. Ko wa ka fi so, yace Aisha. A mazaje fa yace Abubakar, sannan wa yace, sannan Umar ko? To ta ce wai Allah bai canja ma matar da tafi Khadija ba? Manzo Allah ya ce wallahi Allah bai canja min matar da tafi Khadija ba. Ta so ni lokacin da mutane suka ƙi ni, ta bani lokacin da mutane suka hana ni, ta yi min kaza, ta yi min kaza, ta yi min kaza. Allah bai canza min matar da tafi Khadija ba. To daga ranar sai da Aisha sai ta sallama wa Nana Khadija cewar ta sha gabanta. Amma tun da Nana Khadija ta sha gabanta, to ita kuma Nana Aisha sai ta tsaya ta ce to ni kuma ba wadda za ta sha gabana a matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shikenan ta tare, ba wanda ya wuce ta. To abin da yasa na kama da wannan maganar ƴan uwa shine, a soyayyar manzo Allah kakka yadda a fika, sai idan wanda ya fika ɗan ka buga da shi kaga cewar ya wuce ka, to anan sai ka sallama masa ka ƙaunace shi. A baya baya kuma ka ce to ba zan bari a wuce ni ba. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa wa zuhimtu fi hadha zamani wa innani la fi giratin mimman yarumu Muhammada. Yace an matsatse ni a wannan zamanin, masoya annabi suna da yawa, sun matsatse ni, kowa ya taso son manzo Allah yake. Yace ni kuma duk wanda yace yana son annabi ya zama kishiyata, ba na so na ga ya zo ya wuce ni a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ƴan uwa, mu yi duk mai yiwuwa kada mu bari a fi mu a san annabi. Amma in mutum ya fi mu, kan mi masa hasada, mu sunkuya mu so shi. In muka so shi muka sallama mai, shi ma dai ruwa ta sha, dan almar'u ma'aman ahabba, mutum yana tare da wanda yake so, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka in ka fi na a san annabi, kai ma in na buga na gaba zan iya wuce ka ba. To kai kana yin salati 10,000, shi kuma yana yin 100,000. Sai ka buga ka buga kai 100,000 nan ta gagara. To abinda za ka yi, sallama masa ka ƙaunace shi. In ka so shi to sai a kawo ka kusa da shi ranar alƙiyama. Dan dai wanda ya fi ka yawan yi wa annabi salati ya fi ka a gurin annabi. Ina aulan nasi bi yawmal qiyamati aktharuhum alayya salatan, inji annabi. Wanda suka fi kowa zama kusa da ni ranar alƙiyama, wanda suka fi yawan yi min salati, su suka fi zama kusa da ni. Da haka in mutum ya bi ka yawan yi, kai kuma ka kasa yin irin nasa, to ka ƙaunace shi, kakkai masa hasada. Dan in ka taɓa wa manzon Allah nasa, to lamarin kwaɓewa take. Dan masoyin masoyi masoyi ne. Wanda yake son annabi, kai ma ka so shi, kakkaƙi shi, ba abin ƙinka bane ba. An fahimta? San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwa, shi aka haɗa mu da shi a wannan zamanin, kuma shi za mu kama mu riƙe kam, domin sabo ya yi mana yawa a wannan lokacin, al'amura sun rikice sun lalace, ba mu da wata ƙofa in ba ƙofar annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim yana lam yabqa min alqur'ani illa rasmuhu. Yau alqur'ani rubutu ne kawai yawan ji, amma aiki da alqur'ani to sai wan illa man rahimallah, sai wanda Allah ya ji kansu ‘yan ɗaiɗaiwa ɗaiɗaiwa. To abinda za mu riƙe, mu riƙe san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gam. In muka riƙe saɓonmu da muke yi, to sai Allah ya kankare mana. Nu'aymanu shan giya yake yi, shan giya yake, amma sahabbai suka ce wa kana yudhiku rasulullah. Nu'aymanu idan manzon Allah aka so samar rai, sahabbai suka ce har so muke Nu'aymanu ya zo, saboda Nu'aymanu in ya zo sai yayi barkwanci, in yi wani barkwanci sai manzo Allah yayi murmushi. Saboda haka sahabbai suna so su ga Nu'aymanu a fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ne mai barkwanci. Wannan a cikin Usdul Gaba ya kawo, yayi tarihinsa, ya kawo irin barkwancin da yake da shi. Sai ya je ya siyo kankana bashi ba, sai ya zo ya kawo manzo Allah hadiya. In ya kawo ba zai ce da manzo Allah bashi ya karbo ba. In ya kawo aka yanka aka sha, bayan kwanaki mai kankana ya zo ya ce to na zo karɓan bashi, Nu'aymanu ba kuɗi. Sai ya ce zo mu je inda na kai. Sai ya ɗauko mai kankana ya zo wajen manzo Allah ya ce ya Rasulullah, kankanan nan da aka sha ta shekaran jiya Eh to dama bashi na karɓo ta, ga kuɗin za a biya shi. Manzo Allah zai biya alaihi salatu wassalam. To kuma in ya ƙara gani ba zai fasa yin haka ba. Kai har baƙo manzo Allah ya yi, ya ce shi nama suke so su ci. Taguwar da baƙon ya zo da ita, Nu'aymanu sai ya soke ta, wai in aka yan araba musu naman annabi ya bashi wata. Haka manzo Allah ya fito da baƙon nan ya zo aka ga waye haka, aka ce Nu'aymanu ne. Aka neme shi ko sama ko ƙasa aka rasa. Manzo Allah kuma bai masa komai ba, kuma baƙon aka canja mara watan, kuma shi kuma aka ce wannan din a ci, kuma har da shi aka ci. Ya taba sai da sahabin annabi ya ce wai bawa ne, sun tafi Sham. Da ya je suka je su uku ne, sai ya ce musu ku tsaya za ni kasuwa ku dan jira ne. Da ya je kasuwa sai ya ce na taho da wani bawa na, amma yana da matsala ƙwaya ɗaya. Me ya matsalarsa? Shi in an zo sai da shi zai dinga cewa ni ba bawa ba ne. Suka ce wannan ce matsalarsa? Suka ce a wannan ai ba matsala bace, a kawo mana shi. Shikenan aka taho da suka yace zo ku raka ni kasuwa zan je miya. Suna zuwa yace musu gashi nan, na manta adadin dinaran da ya sai da shi ko dirhamin. Yace musu gashi nan. Sai za a sa mai sasari irin na baya, ce me ya faru? Ce an sai mun yi cinikin kaya an siya. Ce ni ba bawa ba ne, ni ba suka yi dama an gaya mana. To wancan sahabin shine ya ƙwace shi, yace ya gaya musu. Da aka zo aka gaya manzo Allah ga abin da Nu'aymanu yayi, manzo Allah yayi murmushi har aka ga hakoransa alaihi salatu wassalam. Wannan Nu'aymanu sai ran nan ya sha giya, sai aka zo aka dakar. Ya kuma shan giya, aka zo aka dakar. Ya kuma shan giya, aka dakar. Ka san Sayyidina Umar da kishin addini, sai ce kai dai Allah ya, sai ya faɗi la'ana ga Nu'aymanu. Manzo Allah ya ce la tal'anhu, kai Umar kakka la'ance shi. La arahu, ku jina in ji annabi, la arahu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Manzo Allah ya ce a iya sani na da Nu'aymanu, iya abin da na sani game da shi, masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah ne. Gashi ba ya shawo giya, ya ce masoyin manzon Allah ne, masoyin Allah ne. Ashe kenan masu cewa wai bin annabi shine san annabi kawai, a ƙarya suke yi. Ba haka yake a cikin sunnar manzon Allah ba. Sallallahu akan yi soyayya ba biyayya, kamar yadda akan yi biyayya ba soyayya. Yanzu nan ɗan karota sai ya kama mai babur, sai ɗan karota ya shiga gaba. In ya shiga gaba sai ya ce da mai babur biyo ni, sai ya shiga gaba, sai mai babur ya dinga biyo shi yana tura mashin ɗin zungui zungui. Yanzu wannan idan dai biyayya soyayya ce, in ka zo wucewa sai ka ce kai ga wani masoyin ɗan karota nan, kaga duk inda ɗan karotan nan yana biye da shi. Wannan soyayya ce kuwa? Ashe akan yi biyayya ba soyayya, kamar yadda akan yi soyayya ba biyayya, amma a haɗa duka biyun, a so annabi Muhammadu, a yi koyi da manzan Allah. Wannan shine kamala a cikin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu san annabi, Allah ya maimaita mana. Wanda suka shirya wannan taro Allah ya saka musu alkhairi, wanda duk suka halarto da mu da su Allah ya raya mu kan san annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taso mu cikin zumurar masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.